Na ƙetare.
To a cikin labaran za ku ji cewa an samu cunkoson Najeriya a yayin da gwamnatin tarayya ta fara kwaso 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan. Kuma shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta bayyana gamsuwarta da yanayin da yadda ake rubuta UTME. 'Yan takarar gwamna jam'iyyar PDP da ADC sun maka gwamnan jihar Gombe gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓe. Da ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙasar Singapore ta rataye wani mutum da aka samu da laifin haɗa baki wajen safarar tabar wiwi. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa wannan rana ta Laraba. Yau dai muna 6 ga watan Shawwal shekara ta 1444 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 26 ga watan Afrilu shekarar 2023 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. A yau ne gwamnatin tarayya za ta fara aikin kwashe 'yan Najeriya da suka makale a Khartoum, babban birnin ƙasar Sudan, da sauran wasu birane na ƙasar su kimanin 5,500, biyo bayan amincewa da tsagaita wuta ta tsawon kwanaki 3 a yaƙin da ake gabzawa a ƙasar, wadda ta fara aiki a jiya. Shugaban hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare, uwar gida Abike Dabiri-Erewa, ta tabbatar da cewar gwamnatin tarayya ta fitar da naira miliyan 150 domin yin hayar manyan motoci guda 40 wadda za su ɗauki 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar ta Sudan domin tsallakar da su zuwa ƙasar Masar. Rahotanni sun bayyana cewar babban bankin ƙasa ta hannun hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa ya saka kuɗin ta cikin wani asusun kamfanin zirga-zirgar ababen hawa da ba a bayyana sunansa ba domin fara kwashe mutanen daga safiyar yau. Yanzu haka dai ƙasashen waje na amfani da tsagaita wutar da aka samu wajen kwashe 'yan ƙasashen su da suka makale a ƙasar ta Sudan wadda ta fada cikin rikici. To rahotanni na tabbatar da cewar ofishin jakadancin ƙasar nan da ke Sudan ya samar da manyan motoci guda 40 domin kwashe 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar, biyo bayan yaƙin da ta samu kanta a ciki kwanaki 12 da suka gabata. Ɗaya daga cikin ɗaliban da yanzu haka za mu haɗa ku da shi ya bayyana wa Arewa Rediyo cewar an samu cikowar mutane a wurin da aka tanada domin dai kwashe 'yan Najeriya fiye da yadda aka tanadi motocin. A cewar waɗanda suka makale a ƙasar sun haɗa da ɗalibai da sauransu 'yan Najeriya da ke zaune a faɗin ƙasar. To kai tsaye yanzu muna tare da shi a halin yanzu, shin ko za ka gabatar mana da kanka? Muna sauraron ka. Kana tare da mu?
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya, ina tare da ku.
Wani yanayi kuke ciki a halin yanzu a ƙasar Sudan?
To, yanayin da muke ciki kamar yadda ake ta yaɗawa ne.
Bara mu sake neman shi mai sauraro. Jamila, ci gaba da labaran.
To za mu sake waiwayansa. To nan kuwa shugaban sashen hulɗa da jama'a na tsare-tsare na hukumar shirin jarabawar shiga jami'a JAMB, Dr. Fabian Benjamin, ya ce da ake gudanar da jarabawar ta na shekarar 2023 ya zuwa yanzu a duk faɗin ƙasar nan ya ƙayatar. Benjamin ya bayyana haka ne yayin da yake zantawa da manema labarai game da yadda jarabawar ta gudana a jiya. Idan dai ba manta ba, jiya ne aka fara gudanar da jarabawar, kuma ana sa ran za a gudanar da shi har zuwa ranar 2 ga watan Mayu. A cewar hukumar ta lura da wasu matsaloli wajen gudanar da jarabawar a shekarun baya, inda ya kara da cewa ta ci gaba da tura kayan aiki domin tabbatar da cewa ba a sake samun faruwar hakan ba a nan gaba. To yanzu bari mu haɗa ku da ɗaliban daga ƙasar Sudan. Kana tare da mu? Kana tare da mu?
Ina tare da ku. Ina tare da ku.
Wani yanayi kuke ciki a halin yanzu?
Shi ya ce yanayin da muke ciki, an yi maganar cewa za a kawo a motoci guda 40 wanda za su ɗauke mu su kai mu a Aswan, daga Aswan kuma a shiga Cairo.
Na'am.
To har yanzu dai maganar da ake motoci guda 10 ne a ƙasa. Kuma ɗalibai kawai wanda suke wannan wanda abin ya riƙa da su ɗalibai ana maganar dubunnai ne gaskiya, 1,000 da dubu kusan wajen biyu zan ce. Sannan kuma mazauna Sudan da kuma 'yan kasuwa.
Na'am.
To yanzu haka dai
Muna tare da kai.
A motoci suna karasowa saboda cikin Khartoum ɗin ba ta capital city ɗin babu gas.
So dole sai sun fita wani another city ne sun je sun shawo mai tukuna sannan za su zo. Yanzu haka dai akwai mota kwara ɗaya a ɗayan location ɗin can Razi University kenan ta zo. So yanzu kuma nan da gaje guda 10, amma mutane wasu ɗaliban sun riga sun shiga mota, wasu kuma ɗaliban ba su riga sun shiga ba, saboda mutanen sun yi yawa kuma motocin gaskiya sun yi karanci.
Yawan ɗaliban sun kai kamar guda nawa?
Gaskiya yawan ɗaliban sun kai kamar 2000 gaskiya.
Shin ina maganar batun tsagaita wuta da aka ce an daina, yanzu haka an daina harbe-harbe ne zuwa yanzu?
Eh, gaskiya ko da safe an yi harbi sosai ba kaɗan ba, gaskiya an yi harbi. Amma dai ba kamar na wancan wukin da wuce ba gaskiya. Ba kamar wukin da wuce ba, tun da safe na aka daina cewa harbi harbi to har yanzu dai ba wani harbi kuma da aka yi.
Shin na maganar zargin ana fifita wasu masu wa gindin murhu wajen aikin kwaso ɗaliban?
Gaskiya ni ban gani, gaskiya magana ta Allah da Annabi kenan ban gani ba. Ni dai kawai na san su mutanen embassy sun tabbatar da cewa ba wanda za a bari a nan wajen ba a tafi da shi Najeriya ba. Kuma matsalar da ake samu akwai waɗanda irin mazauna a wasu duniya amma 'yan Najeriya ne ba su da passport ko suna da national ID card ne. To so wannan shine kuma shi ma zai ƙara kawo mana delay wannan gaskiya. Dan shi an ba su emergency exit kuma sai an yi clearing ɗinsu daga can border na Egypt.
To ya ɗaliban da suke Omdurman kuwa?
Ɗaliban da suke Omdurman mun yi waya da ɗaya daga cikin su tun jiya. Sun ce an kawo su nan a wata kusa da jami'atul Razi ɗin. To daga su kuma za su tashi ne daga Razi University.
To muna godiya.
To insha Allah.
To da fatan Allah ya kawo ɗauki. A nan kuwa gwamnatin jihar Bayelsa ta baiwa iyalai da sarakuna da al'ummar yankin Biyobola da ke karamar hukumar Yenagoa tabbacin yin adalci kan kisan da jami'an 'yan sanda suka yi wa wani mai suna Goodluck Ezuke. A da kawo matasa shida da al'ummar yankin tare da azabtar da su daga jami'an rundunar 'yan sanda da musamman suna Operation Puff Adder a shekarar 2021 wanda ya sanadin mutuwar Ezuke. Mataimakin gwamnan jihar Bayelsa Sanata Lawrence Rufo ya ba da tabbaci a jiya yayin wata ganawa da wasu masu ruwa da tsaki na al'umma ƙarƙashin jagorancin babban basarake Chief Frank Amos a gidan gwamnati da ke Yenagoa. Ya alkawarin yin bincike akan kwamitin da aka kafa domin bin diddigin abin da bai dace ba domin miƙa rahoton su ga gwamnati wajen ɗaukar matakin da ya dace. A nan kuwa dakarun Operation Hadarin Daji sun kashe 'yan bindiga akalla biyar a wani arangama da suka yi a jihar Zamfara. Rahotanni na bayyana cewa sojojin a yayin da suke sintiri na yau da kullum a gundumar Damri da ke karamar hukumar Bakura a Zamfara sun samu sahihin bayanan sirri kan yunkurin 'yan bindiga da satar shanu masu yawa. Dakarun dai sun yi gaggawar zuwa hanyoyin su da suka yi artabu da 'yan fashi da makami a kusa da ƙauyen Galadimai da ke gundumar Damri a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bakura. Bayan arangamar dai an kashe 'yan bindiga uku da suka yi garkuwa yayin da wasu suka gudu da raunukan harbin bindiga. Ta wani labarin kuwa 'yan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ADC a zaɓen da ya gabata Jibril Barde da kuma Nafiu Bala sun maka gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya gaban kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna. Barde da kuma Bala sun garzaya gaban kotun ne domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen gwamnan jihar da aka bayyana a kwanakin baya. Wani kwafin takardar ƙara da manema labarai suka samu ya gano cewar waɗanda mutanen suka ƙara sun wato suke ƙaran sun hada da hukumar zaɓe ta ƙasa sai gwamnan shi da kansa da kuma jam'iyyar APC. Wata majiya da ke kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan ta faɗa wakilinmu za a fara zaman kotun ne a ranar Talatar makon gobe. Zababben gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu ya kaddamar da kwamitin karɓar mulki mai wakilai 108 domin tabbatar da karɓar mulkin jihar cikin salama a ranar 29 ga watan Mayun bana. Kwamitin yana da ambasada Abubakar Sani a matsayin shugaba da mataimakin gwamna mai jiran gado Alhaji Idris Danchadi a matsayin mataimakin shugaba. Alhaji Ciso Dattijo da ambasada Sahabi Gada su ne mataimakan shugaba na ɗaya da na biyu. Da yake jawabi a yayin kaddamar da kwamitin a ranar Talata a Sokoto, Alhaji Aliyu ya ce kaddamar da kwamitin wani mataki ne na tabbatar da karɓar mulki ba tare da an samu wata matsala ba. To yanzu kuma za mu karɓi wannan sako daga bisani kuma za mu ci gaba.
Masha Allahu ya jama'ar Kano da al'ummar garin Malam da kewaye, na kuma ƙaunar ci gaban ku da ɗaukakar ku. Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa dan Amar ɗin garin Malam shi ke matuƙar farin cikin taya ku murnar kammala ibadar azumin watan Ramadan lafiya da addu'ar Allah shi karɓa da yawan lada ya kuma nuna mana rahamarsa a baɗin baɗaɗa. Honorable Alhaji Yakubu dan Amar ɗin garin Malam yana kuma jinjina da fatan alheri ga shugabanninmu na ƙwarai, farawa da jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, sai kuma zababben dan majalisar tarayya na Kura Madobi da garin Malam Dr. Yusuf Umar Datti Kura, sannan zababben dan majalisar dokokin jiha a Kura da garin Malam Dr. Zakariya Alasan, da jagoran jam'iyyar NNPP na karamar hukumar garin Malam Kanal Abubakar Usman garin Malam. Fatan Ubangiji ya tallafa a dukkan shirye-shiryenku da ayyukan kyautatawa al'umma ba dare ba rana, kuma ya ci gaba da kawo mana nasara ga yankinmu na garin Malam. Barkanmu da sallah alamai mai tamana. Sako ne daga mai kishin al'ummar garin Malam da kewayen jihar Kano, Honorable Alhaji Yakubu Ciromawa dan Amar ɗin garin Malam.
To kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙungiyar Taliban da ke mulkin Afghanistan ta halaka wani kwamandan ƙungiyar IS da ake kyautata zaton shine ya shirya mummunan harin bam a filin jirgin saman Kabul a shekarar 2021. Harin bam ɗin da ya kashe fararen hula 170 da sojojin Amurka 13 a daidai lokacin da jama'a ke ƙoƙarin ficewa daga ƙasar a lokacin da 'yan Taliban suka karɓe ikon ƙasar. Jami'an Amurka sun ce ta hanyar tattara bayanan sirri da sanya ido a yankin sun tabbatar da cewa kwamandan ya mutu, duk da dai ba su bayar da cikakken bayani a kansa ba. To a nan kuwa, a safiyar yau ne ƙasar Singapore ta rataye wani fursuna da aka samu da laifin haɗa baki da safarar kilogram guda na tabar wiwi, yadda ta yi biris da kirarin da ƙasashen duniya suka yi na soke, wato da ya soke hukuncin kisan da aka zartar a kansa. An zartar da hukuncin ne duk da roƙon da ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya yi wa ƙasar Singapore na sake yin garan bawul ga hukuncin da kuma kiran da hamshakin attajirin Birtaniya Richard Branson ya yi da a dakatar da shi. Wani mai magana da yawon hukumar gidan yari a Singapore ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa an yanke mutumin, wato dai mai suna Tangrajus Spear mai shekaru 46, hukuncin kisa ta hanyar rataya a gidan yari na Changi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tafakin na kasuwanci, babban bankin ƙasa CBN ya ce dokar hana shigo da kifi daga ƙasashen waje ta taimaka wajen farfaɗo da sana'o'in kamun kifi na cikin gida da adana kuɗaɗen waje da kuma inganta samar da ayyukan yi ga jama'a. Hakan da ya biyo bayan jawabin da hukumar samar da abinci ta ƙasar Norway ta yi na cewa kifin da ake shigo da shi Najeriya daga ƙasar Norway ya ragu da kashi 5.9, wanda ya koma na naira biliyan 3 da miliyan 200 a shekarar 2022 a maimakon naira biliyan 3 da miliyan 400 da aka siya a cikin shekarar 2021. Da yake jawabi a wajen taron ƙarawa juna sani da aka gudanar a Lagos, daraktan sashen ciniki da musaya na babban bankin ƙasa Dr. Zema Naji ya ce bankin ya shigar da kifi cikin nau'ikan kayayyaki 43 da aka hana shigo da su cikin ƙasar nan saboda matsaloli na canjin kuɗi da kuma inganta kasuwancin cikin gida.
Za ku saurari labarin wasanni.
A ranar Juma'a mai zuwa ne hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Zambia za ta yi bikin cika shekaru 30 da aukuwar hatsarin jirgin sama da ya halaka kusan daukacin 'yan wasan ƙasar, tare da nuna alhinin rashin nasarar da 'yan wasan ƙasar suka yi wanda lamarin ya girgiza ƙasar. 'Yan wasan ƙwallon kafa 18 na daga cikin mutane 30 da suka mutu a lokacin da wani jirgin saman sojin saman ƙasar Zambia ya yi hatsari a gabar tekun ƙasar Gabon. Tangardar da injinan wato jirgin ya samu bayan tashi daga Liberia ya haddasa samun hatsarin jirgin wanda ya sanadin mutuwar daukacin waɗanda suke cikin jirgin, wanda ya hada da matuƙa da kuma ma'aikatan jirgin. Da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Da Farko kun ji cewa samu cunkoson Najeriya yayin da gwamnatin tarayya ta fara kwaso 'yan Najeriya da suka makale a ƙasar Sudan. Hukumar shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta bayyana gamsuwa da yanayin da yadda ake rubuta jarabawar. 'Yan takarar gwamna jam'iyyar PDP da ADC sun maka gwamnan jihar Gombe gaban kotun sauraron kararrakin zaɓe. Ƙetare kun cewa ƙasar Singapore ta rataye wani mutum da aka samu da laifin haɗa baki wajen safarar tabar wiwi. Tukar maganin ma yana cewa durumin kasuwa ya saba da hayaniya. A madadin sashin labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, Sadraman Balarabe Isa da ya tattara labaran, Abdulmumin Abubakar Tsanya ya dafa da fassara. Khadija Abdullahi Hayat Sadan da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa a huta lafiya.
Mita 93.1 a zangon FM, Arewa Rediyo. Arewa Rediyo. Muna yaɗa shirye-shirye cikin sa'o'i 24 ba kakkautawa a cikin harshen Hausa zalla. Sabon salo, sabon tsari.
93.1 a zangon FM.
Tuma da mita 93.1 zango na FM Arewa Radio kuka saurari labaru na ƙasa da na ƙetare da ya zo muku daga sashen na labarai da al'amuran yau da kullum tare da Jamila Siyoji Adam. Akwai saƙonni a dandalinmu na Facebook da muka kawo muku labaran kai tsaye. Akwai sakonnin fatan alkhairin Shu'aibu Salisu wanda ya ce labaran ku sun ja hankali na, musamman farfaɗo da kiwon kifi, in ji Malam Jinjiri Gyaɗi-gyaɗi. Sai kuma saƙon Sani Haruna Tsamiya da ya ce fatan alkhairi, duk labaran ku sun ja hankali na, ji Sani Haruna Tsamiya Brigade. Nan ma haka akwai sakonnin fatan alkhairi da dama, yayin da Muhammad Zakar Ahmad Barkum ke cewa muna jin daɗin kasancewa da ku a koda yaushe, daga Muhammad Najas Barkum da ke Ƙofar Fada a ƙaramar hukumar Bunkure, Kanon Dabo, Najeriya. Bayan shi akwai sakonnin fatan alkhairin Bara'atu Sani da ta ce ta nema Arewa Rediyo fatan alkhairi, sai Buhari Sale Usman da kuma saƙon Ali Madu Gaidan, har ma da Adam C Technician wanda ya ce masha Allah Arewa Rediyo, fatan alkhairi a gare ku. Akwai saƙon ka Suleiman Muhammad da ka ce kuna biye, to madalla da ku. Na ga saƙon Amira Mira ta ce Allah ya fito da su, wato ɗaliban Sudan da kuma sauran al'ummar Najeriya da yaƙi ya ritsa da su a can Sudan ɗin. To Allahumma amin. Akwai saƙon fatan alkhairin Uzairu Ibrahim, har ma da Marabiu S Usman da Kairiya Muhammad, sai kuma Aminu Nasiru Usman da kuma Abdulbasi Umar Abdulmumin da ya shi alhamdulillah, Allah ya taimaka. Mun ga saƙonka da fatan alkhairi Nasiru Isa Indabo, har ma da Lawal Ismail MK da Jabir Sa'id Kana Fresh, sai Abdulrazak Aminu da Yusuf Fillo Fatakai Ringim, sai Sani Haruna Tsamiya. Akwai saƙon Umar Bai Dan Batta da ya ce ana tare, to madalla. Har da saƙon Rin Edu na Abbas da kuma Siraja Mai Nama Rimin Keɓe da ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ku dukkanin ku. Mun ga sakonnin ku, muna godiya, har ma da waɗanda kuka aiko da sakonnin naku a dandalinmu na WhatsApp. Iyakacin abin da za mu iya ɗauka kenan cikin sakonnin naku ta cikin labaranmu na ƙasa da na ƙetare. Sai a tara da mu idan Allah ya kai mu in an jima ƙarfe 2:30, muna nan tafi da ƙarin wasu cikakkun labaran na Kano a yau. Masu Sauraro, kamar yadda aka sani, a cikin zangon rana, zango na biyu na watsa shirye-shiryen Arewa Rediyo, Khadija Abdullahi Yahya ke ci gaba da kasancewa tare da ku ƙarfe 12:30 kamar yadda aka saba. Muna fatan kasancewa tare da mai sauraro a cikin shirin Mu Tattauna. An sha ruwa, sai a koma aiki. Lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a cikin shirye-shiryenmu kamar yadda aka saba tun gabanin azumin watan Ramadan da muka tafi hutu. Fatan ana jin daɗin kasancewa tare da mu ɗin. Masu sauraro, a ci gaba da sauraro lafiya.